Duk wanda yake so Allah ya azurta shi da arziki, arziki cikakke, arziki wanda bayan arzikin babu talauci ba ƙunci, yau fa ga asiraru, asiraru daga cikin mujarrabai, yau mun taho muku da shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnal qawatim wa yustasqal gamam bi wajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwabash sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai a wannan channel, a yi subscribe, liking, sharing bidiyon zuwa ga al'umma da al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare da kai, to barkanmu da sake haɗuwa. A yau mun zo da wannan sirri, sirri babba, sirri daga cikin mujarrabai, wanda insha Allahu duk wanda ya daure wannan cika wannan sirri kamar yadda za mu yi bayani, Allah zai azurta shi da arziki, arziki cikakke. In aka ce arziki cikakke, wanda insha Allahu in ba wai mutum kuma ya koma kan saɓon Allah ba, to arziki ne wanda ba talauci, babu talauci a bayan shi, sannan babu ƙunci, sannan mutum zai rayu cikin salama bijahi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri, sirri ne daga cikin sirrika na bayin Allah wanda suka jarraba kuma har muka riske shi. ‘Yan uwa, kamar yadda muke faɗa, muna ba da haƙuri farko tukun, kamar yadda muke ba da haƙuri tuntuni akan yawanci inda muke samu mu yi recording ana samun yawan hayaniya. To da dai a ce ba mu kawo ba, gwanda dai lokacin da muke samu muke da shi mu samu mu kawo ma al'umma, ya fi da a ce ba a kawo ba, tunda dai za a saurare mu, za a gane me muke nufi. Hayaniyan bare fi ƙarfin muryarmu ba. Sannan wannan kamar yadda muke faɗa, duk wanda yake so ya ga ai baya so ya rinƙa shiga kunci, to ya kiyaye saɓa ma Allah. Yawan saɓa ma Allah shi ne yake janya, yake sa mutane cikin talauci, sannan nutsuwan da suke ciki Allah ya ƙwace. Dan Allah baya so a saɓa mai. In Allah na, in ka ga duk abin da kake saɓan Allah, kaga Allah ya barka kana fantamawa ta yadda kake so, to mutum ya ji tsoron irin wannan, wannan ba alkhairi ba ne. Amma duk lokacin da kake cikin wani walwala, ka koma kuma kana saɓa ma Allah, Allah ya ƙuntata ma, to Allah na son ka ne, shi yasa yake so har ka gane abin da baya so da kuma abin da yake so. Mutum sai mu bari mu nisantu daga abin da Allah baya so. Ba abin da yake toshe jalabi, yake hana jalabi tashi duk lokacin da aka yi shi, sai saɓa ma Allah da yawan zunubai. Shi yasa a bidiyon mu na baya nake bayani akan duk lokacin da aka ba mutane asraru mai girma, aka ce wannan jalabi ne na samun arziki, manya-manyan kuɗaɗe, to mutum ya samu ya ware wasu lokuta, ya ware wani adadi, ya zauna ya ta istighfari, yana hasbunallahu wa ni'mal wakil, sannan da yawan karanta ma'awuzatain, ma'ana kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, dan neman Allah ya tsare shi ga duk mahassada Da kambun baka da ainu, Allah ya raba shi da wa'annan. To duk wanda ya samu haka, to insha Allahu sai dai ya rinƙa koyaushe zai rayu cikin farin ciki, a koyaushe cikin farin ciki da walwala, matuƙar aka kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ba abin da mutum zai nema in ya riƙe Ƙur'ani zai rasa, duk girman abu, duk nauyin shi. To wannan sirri yana daga cikin sirri na su ayoyi na ayoyin suratul Baqara, ayoyi na suratul Baqara. Wannan ayoyi ne guda uku da ake karanta su ƙafa 21 zuwa kwana 40. Ake karanta wannan ayoyi guda uku ƙafa 21 zuwa kwana 40, wanda duk wanda ya samu ya kammala, to insha Allahu ba za mu cika ku da baki ba. Duk wanda ya yi, shi yasa duk lokacin da muka kawo asraru, mutum ya rinƙa a rinƙa jarrabawa, ana tabbatar da ƙarfin sirri. Kaga mutum ya samu sirri wanda insha Allahu dama duk wanda ya samu maganin ciwo, to aka duk wanda ya san abin da ke damun shi ya samu rabin magani. To rabin magani kuma shine in ka samu abin da za ka magance wannan damuwa. To asraru akwai duk wani buƙatar mutum da yake na duniya, to fa Allah ya tanadar mai a wannan littafi nashi, wanda ko da aya ɗaya ce aka tsaya a kanta, to ta ishe mu rayuwarmu gaba ɗaya. To wannan ayoyi su ne kamar haka insha Allahu. Kamar yadda muka ce, ayoyin suna cikin suratul Baqara, aya na 40, na 41 da aya na 42, su ne kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wa la tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. Wayannan su ne ayoyi da mutum zai riƙe su ya rinƙa biya su ƙafa 21 har tsawon kwana 40, wanda insha Allahu duk wanda ya wannan, Allah zai wasa'a mai arzikin shi, arziki tamma. Yadda ma sirrin yake kenan, samun Allah buɗa maka arziki, arziki cikakke, arziki in aka ce cikakke kuma Allah ne zai bada abu cikakke, to kowa dai ya san ya zai riski abin. To Allah ya karɓi addu'o'inmu, ya haka sirrin yake. Wayannan ayoyi ƙafa 21 zuwa kwana 40. Amma koyaushe mutum zai yi aiki dama ya kasance cikin alwala da tsarki na guri da na kaya da na jiki da na kaya da na shimfiɗa. Mutum ya yi sallan shi raka'a biyu lillah don neman kusanci zuwa ga Allah, istighfari, salatin annabi, hailala. Sannan mutum yana kallon alƙibla, sannan ya yi duk wani aikin da zai yi. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi addu'o'inmu. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.